طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karatunmu na baya muna Suratul Baqara, aya ta 34, inda muna nan dai cikin asalin tarihi da Allah ya ba mu na halittar ɗan Adam, da abin da ya faru tsakanin shi da Iblis, da abin da ya faru tsakanin shi da Allah, da abin da ya faru tsakanin shi da mala'iku. Za mu tashi inda malam yake ce mana: ثم أمرهم تعالى بالسجود لآدم إكراما له وتعظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أمرهم تعالى بالسجود لآدم إكراما له وتعظيما وعبودية لله تعالى، فامتثلوا أمر الله فبادروا كلهم بالسجود إلا إبليس أبى، امتنع عن السجود واستكبر عن أمر الله وعلى آدم. قال: أأسجد لمن خلقت طينا؟ وهذا إباء منه واستكبار، نتيجته الكفر الذي هو مفطور عليه. فبينت حينئذ عداوته لله ولآدم وكفره واستكباره.
Tayyib. Bayan da Allah madaukakin sarki ya gama halittar Adam, abin da ya faru ya faru, mala'iku suka yi tambaya na itiradi, ya ba su amsa cewa na san abin da ba ku sani ba na halittar wannan bawan Allah. Sai ya umarce su bisujudi li Adam ikraman lahu, cewa su yi ma Adam sujada domin girmamawa gare shi wa ta'aziman, girmamawa na karrama shi da kuma ta'aziman na bashi girma a cikin zuci cewa wannan yana da girma, wa ubudiyya lillahi ta'ala, da kuma bauta ga Allah. Jiya mun fara bayani akan wannan cewa haka Allah ya so, don haka ibada ce, domin ibada ismun jami'un ne likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'al az-zahira wal batina. Wato ibada suna ne da ya tattara duk abin da Allah yake so ya yarda da shi na magana ko aiki, shine ma'anan ibada. To tunda ya ce musu su yi ma Adam sujada, ya zamo ibada. A nan ya zamo ibada. Duk abin da Allah ya ce a yi, to yana so a yi ne, shi yasa ya ce a yi, to ya zamo ibada. Amma idan bai ce a yi ba, ba daman a yi. To nan tunda ya ce a yi, ya zamo ibada, shi yasa ya ce wa ubudiyya lillahi ta'ala, domin yi ma Allah bauta. An yi ma wani Allah sujada kuma ya zamo yi ma Allah bauta. Me yasa? Saboda Allah ne ya ce a yi mai, Allah ne ya ce a yi mai wannan sujada. Don haka a haƙiƙani Allah ka yi ma biyayya a yi, shi ne ya sa kai sujada. Amma mu ba a shari'ar mu ya hana mu sujada ga kowa sai ga Allah shi kadai, kamar yadda muka ji: la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku sujada ga rana ko ga wata, sai dai ku sujada ga Allah da ya halicce su, in fa shi kuke bauta ma. Wanda ya halicci komai shi ake ma sujada a ka'idan addinin Musulunci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Amma addini na Yusuf alaihi salam, an yadda lokacin da Yaqub mahaifin shi da ƴan uwan shi suka taho, sun yi mishi sujada lokacin da ya daidaita akan kujerar mulki a ƙasar Masar. Wannan haka Allah ya tsara musu su yi mai sujada kamar yadda ya gaskata mafarkin Yusuf a farko.
Yayi mafarki wato da rana, yayi mafarki wa shamsu wal qamar, da taurari ma duka sun yi mishi sujuda. Ra'aytuhum li sajidina, duka sun yi mishi sujuda. Dan haka mahaifin shi da ya ji wannan mafarki ya fahimci me ma'anan shi, sai ya ce kar ka ba 'yan uwanka labarin mafarkin nan, fa yakidu laka kaida, za su yi maka kaidi ko makirci, domin shi shaidan maki ne ga dan adam. 'Yan uwa kuke uba ɗaya, amma za su yi maka makirci domin ɗaukaka ne. Kaga rana da wata da taurari suna maka sujida, to wannan yana nuna ɗaukaka. Kuma su 12 taurarin adadin 'yan uwanka, to wannan ya fahimci mafarkin. Don haka sai ce kar ya gaya ma a 'yan uwan. Wannan malaman fasarar mafarki suka ce kada mutum ya zama yana gaya ma wanda ba masoyin shi ba mafarki da yi mai kyau. In kai mafarki mai kyau sai mai ƙaunanka za ka gaya ma. In ka gaya ma kowa da kowa, shi mafarki yana rataye, in an fassara shi sai ya faru. Don haka kada ka faɗa ma wani balle ya maka wani fassara mara kyau. Don haka shi aka samu mai fassara, annabin Allah ya fassara wannan mafarki don ya fahimci menene. Shi yasa duk ƙaryan da suke mai kyarkeci ya cinye kaza, ya san ƙarya ne wannan, cewa shaidan ne kawai ya sawwala muku al'amari kuke faɗin wannan. Ya san cewa ɗan shi zai ɗaukaka. Shi yasa lokacin da aka wurga mai riga na Yusuf a fuska, fartar da basira, ya dawo yanzu yana gani, sai ya ce ban gaya muku ba, na san wani abu game da Allah da ku ba ku sani ba. Yusuf yana nan, na san yana nan. Saboda tsananin yawan kuka da damuwa sai da idan shi ya tafi. To a wannan lokaci idan shi ya dawo, kuma Allah ya taimaka suka ɗibo iyalin suka dawo suka ga Yusuf. Da suka gan shi yana kan kujeran mulki, dukka sai suka yi mai sujada. Sai yake gaya musu haza ta'awilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Wannan sujudan da kuka yi da uba da uwa da ƴan uwa 12, yace wannan shine fasarar mafarki na da nayi tuntuni ina yaro. Allah ya sanya mafarkin nan ya zamo gaskiya. Uban shi da uwan shi, wata da tauraro, abin nan rana da wata, su kuma taurari guda 12 ƴan uwan shi, duka sun mai sujada na godiya na gaisuwa, saboda Allah ya ɗaga shi yanzu a kansu. Wannan shine mafarkin, bi ma'ana al'amarin sujada dai ya tabbata a shari'ansu cewa za ka iya ma wani sujada, kamar yadda ya tabbata nan ga Adam, mala'iku da Iblis duk su ma Adam sujada ya tabbata. Lokacin da annabin Allah Suleiman yake abin nan, yake sarauta ko yake annabta, yake da rai, tsuntsayen shi sun yi yawo sai suka hango wannan sarauniya ta Yaman ta Saba, wannan Bilkis, cewa su suna zuwa lokacin fitar rana sai duk su je su sujada ga rana, sujada suke ma rana maimakon su ma Allah. Shari'ar Suleiman ya san cewa ba a ma kowa sujada sai Allah shi ma. A shari'ar shi ba a ce su sujada ga kowa ba sai ga Allah. Shi yasa wannan tsuntsu ya dawo ya ba Suleiman alaihi salam rahoto cewa inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun aziz wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa saddahum 'anis sabili, zuwa ƙarshe. Tsuntsu ya ce ma Annabi Allah Suleiman, na je na tadda wasu mutane, wata mace ce take mulkin su, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna yi ma rana sujada maimakon su yi ma Allah. Lokacin fitowar ta su je tana fitowa sai ta su faɗi su yi mata sujada. Suna yi ma rana sujada min dunillah maimakon su yi ma Allah, wanda ya nuna shari'a ta Suleiman ma an hana yi ma kowa sujada sai Allah kadai. Da ya ji wannan shine ya rubuta mata wasiƙa, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Daga Suleiman ne ya bismillah a sama ya ce kada ki wani girman kai, taho ki musulunta. Yadda ya magana da izza da isa, ita ta ji cewa wannan sarautar shi tafi nata sarauta. Ta shawarci mutanenta suka ce suna da ƙarfin faɗa da kowa, kar ta ji tsoro, in faɗa za a yi a shirye suke, in kuma ba faɗa ba ne ba matsala, amma in dai faɗa ne kar ta ji tsoro.
Daga baya dai ta ji tsoro, ta ce ka innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha waja'alu izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. Su waɗannan irin sarakuna masu isa haka, in suka faɗo magari canza mai matsayi suke, manyan su zamo ƙanana, ƙanana su zamo manya, a ɗauki wani a bashi sarautar, ku manyan kuma a zamar da ku bayi. Don haka ta ji tsoro, ta shirya ta tafi ta musulunta a can wurin shi dai a taƙaice. Ta zamo ɗaya daga cikin matayen shi kamar yadda masu tarihi suka bayyana mana. Ala ayyi halin, mahallu shahid shine sujada. Suna yin sujada ga rana, tsuntsu ya gane laifi ne, ba a sujada ga kowa. To mu ma a shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji, la tasjudu lishamsi wala lilqamari, an hana kar mi sujada ga rana ko ga wata, wasjudu lillahi ne, ga Allah za a yi sujada kawai, in kuntum iyyahu ta'budun. Dan haka wannan kar ya ɗauke hankalinmu ga cewa ai sujada ga wani ba babban laifi ba ne. Yana daga cikin shirka ka yi sujada ga wani wanda ba Allah ba, domin Allah ya tsara sujada a matsayin nau'in bauta ne da yake so a mai. To ba a ɗaukan nau'in bauta da za a ma Allah a makowa, ko sarki ne, ko shugaba ne, ko uba ne, ko wane ne, yana da nashi girman da za a bashi, amma ba irin wanda ake ba Allah shi kaɗai ba. Sujada ga Allah shi kaɗai ne take. Wannan game da shubuhohi da ake jinginawa kan sujada, cewa sujudan gaisuwa ana yi, ana sujudan gaisuwa ga kowa ma, la, wannan ba gaskiya ba ne. Shehu Usman bin Fodiyo ma a cikin ƙasar nan sai da ya rubutu tun shekaru 200 baya cewa inhina'i da ake yi na kai, ka sunkuyar da abin nan goshinka haka da ƙirji ga mutum, ya sa shi cikin abubuwan kyama. In ya kai ga ruku'u kuma ya kai ga shirka, don kayi wani nau'in bauta yanzu na ruku'u ko sujada da Allah kawai ake ma, yanzu kama wani. Don haka idan al'adan gari ana sunkuyar da kai ga gaisuwa, to yana da kyau a ilmantar da su a daina, manyan su daina, domin kada a ba su girman da ake ba Allah. Idan suka karɓi wannan girma za su kaskanta gobe, in kuma suka haƙura da girman za su ɗaukaka gobe. Dole ne a yi gaisuwa irin wanda Adam ya yi wa mala'iku suka amsa mai, ya ce wannan ne gaisuwa irin ta al'ummanka, ta zuriyarka, shine assalamu alaikum wa alaikum assalam. Wannan ita ce gaisuwa ta musulmi tare da duk bambancin al'adunsu. Sai dai in sun yi wannan ba laifi in sun ƙara da na ina kwana, ina gajiya, ko na yaren garinsu, amma dai wannan ita ce gaisuwa ta asali. Famtathalu amrallah, sai suka yi koyi da al'amarin Allah na yin sujada ɗin, suka je suka yi sujada. Wa badaru kulluhum bisujud, kulluhum badaru bisujud, duk suka yi sauri ba jinkiri, sai suka yi ma Adam sujada. Saboda mala'ika asalin shi la ya'suna Allah ma amarahum, baya iya ma saba ma Allah, baya iya ma, ba a halicce shi ya sabo ba. Illa iblisa aba, sai iblis kadai shi ya ƙi, gashi nan ƙiƙam a tsaye, duk kowa ya sujada kamar yadda Allah ya ce, amma shi sai ya tsaya, shi ba zai yi ba. Imtana an sujud, sai ya ƙi, ya dage, shi fa ba zai yi wannan sujudan ba. Yana da nashi fiqihun ko nashi lissafin ko nashi fahimtan ko nashi ra'ayin, shi dai ba zai yi ba. Wastakbara an amrillah, sai ya sami girman kai game da wannan al'amarin da Allah ya ce a yi. Girman kai, kamar yadda muka ji Yahudu suna da wannan ɗabi'a, ko Allah ya umarni da abu sukan ce ku yi kuskure, kamar yadda suka ce yi kuskuren turo annabin ƙarshe ba a cikin Bani Isra'ila ba. Dukkanin sauran annabawa da ake ta turowa tun bayan Ibrahim cikin Banu Isra'ila ne aka sami Yaƙub. Ishaq ɗan Annabi Ibrahim ne ya haifi Yaƙub, Yaƙub kuma shine Isra'il ɗin. Duka ‘ya'yan shi su ne waɗannan ‘yan uwan Yusuf ɗin. To duka daga cikinsu ake ta samun annabawa har aka kawo Isa. To bayan Isa, Isa ne na ƙarshensu. Bayan Musa sai aka taho duka su Yahaya, duka suka taho har aka zo kan Isa. To da aka tashi kawo na ƙarshen zamani, sai Allah ya canza, kuma ba haka ya so ya zamo cikin Bani Isra'ila ba, sai Allah ya samar da shi cikin Larabawa, wanda su ba su san wannan a tarihinsu ba tun bayan Ismail.
Tun bayan Ismail. Shi ma Ismail in ka kalla asali ba Balarabe bane, tun da shi dan Annabi Ibrahim ne, Annabi Ibrahim kuma ba Balarabe bane, amma dai inda aka haife shi hanya ce da Larabawan Yaman ke wucewa.